أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين ورحمة الله على جميع العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma a retired Rear Admiral Alhaji Murtala Nyako, tare da wakilin gwamna Alhaji Bello Tukur, da kuma a uban taro mai martaba Lamido Adamawa wanda ya wakilce shi wazirinsa, da kuma shugaban wannan taro Alhaji Hamma Yaro, da sauran manya waɗanda mun san jihadinsu da ayyukansu na musulunci kamar su Alhaji Ahmad Gafto da sauransu. A manyan malamai da suka halarci wannan taro, na ɗaya muna godiya mutuƙa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama muka zo wannan state na Adamawa a garin Yola, mun sadu da manyan mutane, manyan malamai. Hakika abin da ya kawo mu, idan ka jujjuya shi ta kowane fuska, shi ne ƙoƙarin bin umarnin Allah wajen aiki saboda ɗaukaka addinin musulunci. Saduwan musulmi ko yaya take, wato nasara ce babba ga jama'ar musulmi idan musulmi sun sadu sun taru a wuri guda. Ballantana idan wannan haɗuwa ta ƙunshi wata manufa na taimakon addini. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya raba halittansa kashi guda biyu. Guda ɗaya ya bayyana su cewa su ne mummunan halitta. Kashi na biyu su ne mafifitan halitta. Kuma bai bar abin a dunkule ba, ya fito fili ya bayyana shi. Wayannan munana su ne inda Ubangiji yana ce innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya. Ulaika hum sharrul bariyya. Waɗancan da suka ƙunshi kafirai daga ma'abuta littafi, kana mushrikai na Larabawa, da duk kuma wanda ya fada a cikin duhun shirka da baki ɗaya, Ubangiji yake su ne mafiya muni a cikin dukkan halitta. Kashi na biyu ya bayyana shi ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Wato muminai kenan waɗanda Allah ya arzuta su da imani su ne khairul bariyya. To sharrul bariyati suna da aiki game da addinin musulunci. Khairul bariyati suna da aiki game da addinin musulunci. Idan mun koma baya ga tarihi za mu tarar su khairul bariyati ɗin nan Allah ya tsarkake su daga abubuwa munana guda uku bayan kafirci da shirka daga cikin ɗabi'u. Ɗabi'an farko, tsoro. Wato Allah ya tsarkake zukatansu daga tsoro, ba sa tsoron komai sai Allah. Abu na biyu, Allah ya tsarkake zukatansu da kwaɗayi. Kwaɗayi dai shine ka sa tsammanin za ka sami wani abu. To musulunci ya koya mana cewa a duk abin da za ka nema ko kana fatan ka samu yana hannuwa Yana hannun Allah. Saboda haka ashe duk wani kwaɗayi cikin wani abu daban ban da Allah aiki ne wanda ba shi da tushe. Abu na uku shine wato batun ƙarya. Waɗannan abubuwa guda uku, tsoro, kwaɗayi, ƙarya, dole musulmi mai son yi wa addinin musulunci aiki ya nisance su. Saboda haka jama'ar musulmi, mun zo wannan ƙasa na Yola, ƙasa ce mun sani na musulunci, ƙasa ce wadda mun san ba yau ba tutan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kafu a nan. Saboda haka mun san ba sabon abu ne muka kawo ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ke cewa kullum musulmi suna jiran yadda za su jaddada addininsu, yadda za su ƙarfafa shi. Na san ƙasar nan akwai manya-manyan malamai, akwai manya-manyan alƙalai, ina zato kamar su alƙali Mahmud da sauransu suna nan. Sauran malamai ya ishe mu a ce a ƙasar nan Allah ya raya Shehu Modibo Jailani, ya yada addinin musulunci, ya yi jihadi fi sabilillahi har ya sadu da ubangijinsa. Tarihin ƙasar nan watakila ba lokaci ne na in faɗaɗa ba, amma yadda na sani ƙasar nan ta yi ƙoƙari ta yada addinin musulunci tun daga nan har zuwa can Ngaoundéré da sauransu wurare da dama. Musulunci ya yaɗu da albarkacin kafuwar wannan addini a wannan area daga ƙasarmu na Najeriya. Mun ce wato sharrul bariyati suna da ayyuka, khairul bariyati suna da ayyuka. Khairul bariyati Allah ya tsarkake su daga waɗannan cututtuka guda uku. Saboda haka duk musulmi da yana so yi wa addinin musulunci aiki, dole waɗannan abubuwa guda uku zama babu a ciki, ba sa cikin harkarsa, ba sa cikin aikinsa. To wayannan sharrul bariyati, yaƙi da musulunci da suka fara ba yau ne suka fara ba, sun fara tun zamanin kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ina Makka. A lokacin an san su da sunan almustahzi'un, masu wato ba'a da yaudara da wasa da raina Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. Wayannan su ne mustahzi'un. Ubangiji ya shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su har ya bashi nasara a kansu. Saboda haka yayi bayani a cikin Qur'ani ya ce inna kafainaka almustahzi'in. Wayannan mustahzi'un mushrikai ne, larabawa ne, suna da'awar bin Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Saboda haka suna ganin duk abin da Annabi ya zo da shi wasa ne, amma ba su da dare ba su da rana sai da yaƙi da addini. Suna yaƙin addinin musulunci ta cacan baki, ta kai ga aza wato cuta ga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har shi kanshi da ya tafi Ta'if sai da suka yi mishi wannan, ƙarshe suka yi ƙoƙarin su kashe shi. Wa yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da abin ya matsa suka tsaida shawarwari, lokaci baya ba mu daman mu faɗaɗa zantuka, za mu tattaɓa kawunan labaran wannan matsala. Ka ambaci ko kuma ka tuna lokacin da suka taru a Darun Nadwa, sun tsaida shawara bayan ba abin da ba su yi ba a kan su rushe addinin musulunci, abin ya gagare su. Sai suka ce ya kamata a ɗaure shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce a kashe shi. Shaidan shine shugaban waɗanda suka ce a kashe shi.
Suka ba da shawarar a ɗaure shi, sun ce a'a, ai mabiyansa za su ƙwace su kwato shi. An ce a fitar, sun ce ai yana da zaƙin baki, duk inda ya tafi zai sami jama'a, saboda haka idan ya fita hatsari ne ga Makka. To me za a yi? Shaidan ya ce ai ba abin da ya fi shawarar nan da yaron nan ya kawo, yaron kuma shine Abu Jahal. Shawarar da ya kawo na a kashe shi shine shawarar da ya kamata ku bi, amma akwai abin da zan ƙara a ciki. Ya ce idan mutum ɗaya ne ya je kashe shi, kabilarsa ba za su bar ku ba. Abin da za a yi, a nemi saurayi daga dukkan kabilun ƙasar Makka su zo su taru su je su kashe shi kisan mutum guda. Kabilarsa dole su yarda da diya da fansa, ba za su iya su yi yaƙi da dukkan mutane ba. To ‘yan uwa, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Ubangiji ya ba shi izini ya ƙaura daga Makka ya je Madina saboda ya samu daman yaɗa addinin musulunci. Wannan hijira tana da manufa guda biyu. Na farko shine a kuɓuta daga sharrin waɗannan mushrikai na Makka. Na biyu kuma a samu daman kafa gwamnatin musulunci wadda za ta tsaida adalci, za ta tsaida kuma wato abin nan tsamar ko kuma dai tsirar da mutane daga zaluncin duhun zalunci da duhun shirka da kafirci. To da ya zo Madina, shin an kuɓuta daga wannan sharri da ake ciki, yaƙi da ake ciki? Da can dai maki ɗaya ne, mushrikai. Da aka zo Madina aka samu makiya guda biyu, su ne Yahudawa da kuma munafukai. Yahudawa da kafirai ne tsantsa a lokacin, amma suna da awar bin Annabi Musa da Attaura. Munafukai kuma mutane ne matsorata, makwaɗaita, kunga kuma maƙaryata. Wannan siffa da na faɗa duk ta taru a cikinsu. Tsoro ya sa su sun ɓoye kafirci, sun bayyana a addinin musulunci. Bayyana addinin musulunci da bakinsu ƙarya ne, kunga kuma suna kwaɗayin watakila wannan addini ya yi nasara, kada fa in an samu ganimomi ko an samu riba karfa su fice mana mu samu. To siffa guda uku duka, ƙaryan, kwaɗayin, tsoron, duk sun taru a jikin munafukai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce duk wata siffa yakan yiwu a halicci wato musulmi a kanta, banda wannan batu na ƙarya da kuma wato abin nan wannan kwaɗayi. To Allah zai kiyaye ya shemu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina fara kafa addinin musulunci. An ba shi izinin kare kanshi da difa'i daga addinin musulunci. Ubangiji yana ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, har zuwa ƙarshen aya. Ya bayyana a ciki idan dai sun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake su. Amma fa wannan bai hana cewa akwai munafukai, akwai wato waɗannan Yahudawa ba. Manzo Allah abin da yayi kurum, waɗannan munafukai dai an ba da umurni cewa a bar su haka, kada a kama su, kada a kashe su, duk da sanin cewa su kafirai ne, amma dai tun da suka ce sun musulunta, to a yi la'akari da wannan ikirari da suka yi a fili, kada a taɓa su. Shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan ka'idar siyasa tare da waɗannan mutane, bai kashe su ba, bai kama su ba. Wato tunda sun ɓoye yaƙi da su, wato ya zama ƙiyayyarsu da yaƙinsu da addinin musulunci ta niyya ce, mutum ko ba za a kama shi da niyyarsa kurun ba, sai dai da abin da ya aikata. Cikinsu wanda ya ba da shawara ko kuma ya shiga ya ba da ba Yahudawa shawara ko kuma ya bi aikin jasusanci, ɗibi labaran sahabban Allah na musulmi ya kai wa kafirai, kun ga akwai sakamako da ake masa, amma za a kama shi da laifin jasusanci ba laifin munafuncinsa kurun ba. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce, wato ya koma ga ubangijinsa, ya bar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wayannan munafukai da Yahudawa ba su tsaye da sharrin su ba. Sharrin ya yaɗu, ya ci gaba, ana yi ana yi, sai da daular Umayyawa ta kafu. Aka sami wasu mutane waɗanda sun tabbatar cewa yaƙi da addinin musulunci a fili baya amfani, to dole a yaƙi musulunci ta ɓoye. Wayannan su ne waɗanda an san su Da malahida da zanadiqa. Wayannan zanadiqa yawancinsu wasu ne suna da nasu addini daban da musulunci, amma sun shiga addinin musulunci, sun nuna kuma su musulmi ne, amma suna ƙoƙarin sukan addini da rusa shi ta ciki, amma ta hanyar tunani da rubuce-rubuce da sauransu. An san su dai a daular Umayyawa da Abbasiyawa. Waɗannan zanadiqa an san su, wasu ya kiristoci ne sun koma cikin musulunci, wasu majusawa ne sun koma cikin musulunci, wasu suna da addini yasa ko kuma addini Majusiya ko kuma addini Makosho. Waɗannan su dukansu wato suna nan sun shiga cikin musulmi, har ma suna da littattafai muhimmai kuwa a cikin tarihin musulunci, ana karanta su kamar su Abdullahi bin Muqaffa da makamantansu. To wayannan su ne suka fara suna yi suna yi, sai suka haifi wata ƙungiya wadda ake ce mata ash-shu'ubiyya. Wannan ƙungiya shu'ubiyya ita ce ƙungiya na farko na raya batun ƙabilanci da ta'assubanci ga asali. Musulunci da ya zo ya rushe waɗannan duka. Lokacin da musulunci ya kafu, ya kafu ne akan baƙi da fari da balarabe da wanda ba balarabe ba. A tarayyar Makka da Madina gashi akwai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi, da Abubakar da Umar da Usman larabawa. To amma akwai Bilal wanda yake shi ba balarabe ba ne, akwai Suhaibar Rumi wanda yake shi ma ba balarabe ba ne, akwai Khabbab ibn al-Arat wanda yake shi ma ba balarabe ba ne. Sun haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama wajen gina wannan al'umma. Akwai bayi waɗanda ba 'yanta ba kamar Bilal wanda muka faɗa, akwai bayi waɗanda aka 'yanta su kamar Zaid maula sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai mata kamar sayyidatuna Khadija wanda ta sadaukar da kanta da dukiyarta wajen ƙarfafa wannan addinin musulunci. Wayannan duka fari da baki da balarabe da wanda ba balarabe ba da ɗa da bawa duk sun haɗu suka gina wannan addinin musulunci. Ba bambanci tsakanin ƙabilu, ba bambanci a wajen matsaya, wato babba da ƙarami, mai martaba da wanda ba martaba, duka musulunci ya daidaita tsakaninsu. Amma da aka zo zamanin wato Abbasiyawa da ƙarshen Umayyawa, sai wata ƙungiya ta bayyana take tana neman kwato haƙƙin waɗanda su ba Balarabawa ba, kamar mutanen Faris. Sun ce mutanen Farisa ai asalinsu ya fi mana Larabawa, saboda haka ya kamata su samu matsayin da ya fi na sauran. Wayannan ashu'ubiyya ba rubuce-rubucen da ba su yi ba na wajen suka wato Larabawa, amma abun ya wuce har ya kawo sukan addinin musulunci. Suna ta sukan addinin musulunci. Wannan ƙungiya ta ci gaba har da ta zo wani zamani a ƙarshen Abbasiyawa, suka ga ba za su iya su isar da wato tunanukansu ba ga jama'ar musulmi, sai dai su yi a ɓoye. Sai suka rubuta wani littafi wanda ake kiransa Ikhwanu Safa. Sun kulla abuta a zamanin su Imam Ghazali ne, sai suka rubuta wannan littafi na Ikhwanu Safa. In kana karanta littafi, littafin ya ƙunshi ilimi iri-iri, ilimin wato sha'anin geography na ƙasashen musulmi ne. Geography dai musulmi sun san shi da ilmu takhtit, sunansa ilmu takhtit, amma daga baya aka ce masa geography. Sannan kuma waɗanda su masana ilimin wato hisabi da abun nan da abun nan da abun nan jabr da dai sauransu. Algebra dai an sani, da algebra da kuma logarithm wanda dai an sani a yanzu ana amfani da su wajen astronomy da sauransu. Duk irin waɗannan matsaloli na astronomy ne, astrology ne, sha'anin grammar ne, sha'anin local literature ne, jurisprudence ne, ba abin da ba za ka samu a cikin wannan littafi na Ikhwanu Safa ba. Amma a ciki ka gani kamar mutum ne ya ɗauki dafi ya sa a cikin mai ko kuma a cikin zuma. Gashi abu mai kyau, amma a ciki sai ka samu suka ga addinin musulunci. Kamar wani waƙa da aka yi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu daidaituwa ko kuma babu daidaitawa a cikin hukunce-hukunce da ya zo da su. Na farko sun ce wato idan mutum ya yanke hannun wani, diya dinari 500 ne. Sai suka ce idan ya saci wato rubu'i dinari sai a yanke masa hannu. To ya haka hannun da idan an yanke za a biya dinari 500, a nan kuma a zo a ce za a yanka ta saboda rubu dinari ɗaya cikin fudu na dinari ɗaya za a yanke ta. Shine yana ce ɗayansu yadun bi khamsi ma'ina asjadin fudiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinari.
Shine al-Imam Abdul Wahhab al-Baghdadi, ɗaya daga cikin Al-Qadi Abdul Wahhab, ɗaya daga cikin manyan limamai na mazhabar Malik a Baghdad, ya ba da amsa ya ce: "Izzul amanati aghlaha wa arkhasaha zullul khiyanati." Ya ce masa: "Fafham hikmat al-bari", cewa yi hannun lokacin da tana amintacciya, tana bin dokokin Allah, ta samu kima, saboda haka yanke ta zai kai ga rabin diya. Amma lokacin da mai hannun ya zama ha'ini, mai cin amana, saboda haka a lokacin mutuncin shi ya zube, saboda haka jikin shi ma gaba ɗaya zama ba kima balle hannu, saboda haka an yanke ta akan rubu dinari. Wayannan munafukai sun ci gaba da sharri har abinsu ya zo ya haɗu da yaƙin nan da mutanen Magulawa suka kawo ga ƙasashen musulmi lokacin da su Tatar suka zo suka rushe Baghdad, kuma sun zama su ne sanadiyar rushewar khilafa ta Abbasiya. Daga nan wato aka gamu da wani bala'i daban na wadda Crusades, yaƙe-yaƙe na Turawa. Wayannan yaƙe-yaƙe sun kusan shekaru 200 ana yin su a ƙasashen musulmi. Sun mamaye ƙasar Sham da Baitul Maqdis kusan shekaru 200. To jama'a, wayannan maƙiya na Crusades sun zo sun yada miyagun, to, sun yada miyagun tunanukansu da abubuwansu. Cikin wannan tsawon lokaci ba muguwar al'ada ba su kawo mana ba, babu kuma kyakkyawan al'ada na musulmi wanda ba su sake sun kai wa ƙasarsu ba. Ta nan suka koyi duk wani abu mai amfani na musulmi sun ɗauka. Mu kuma sun yaɗa mana miyagun sifofi, kaɗan ɗinsu shine rashin kula da addini. Suka bar mana rashin kula da addini. Amma su da yake sun zaɓi duniya, sun kula da yadda za su riƙe addini sosai, sun kula da wannan batun amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana idan ka yi alkawari ka cika, idan an baka amana ka kula da amana, idan ka yi zance ka yi gaskiya, kar ka yi ƙarya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa kuma ka rufe idonka ga kallon abin da Allah ya hana maka. Haka nan kuma ka kiyaye alfarjinka daga wato yin abin da Allah ya hana maka, ka kare hannunka ga taba abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana maka. Amma su yawanci zaka iske waɗannan abubuwa waɗanda za su kyautata zama na duniya da lahira sun ɗauke su saboda zaman duniya. Mu kuma musulmi mun jefar da su, ba mu kula da su ba. Zuwan waɗannan masu yaƙin wato cross ya jawo ko kuma ya buɗe idanu wasu da aka same su, su ne orientalist, suka fara shiga ƙasashen musulmi. Kuma suka ce ai bai kamata a yi tunanin yaƙin musulmi ta takobi ko kuma ta bindiga ko ta harsashi ko ta wani abu nan ba. A'a, musulmi ba za a yaƙe su ba sai da su kansu, kuma musulmi ba za a yaƙe su ba sai ta cikinsu. Saboda haka waɗannan mutane sun karanta harshen Larabci, sun karanta Alkur'ani, sun karanta hadisi, sun karanta littattafan fiqhu, sun karanta littattafan tarihi, suka gane a ina ne abin da zai ɓata wa addinin musulunci, a ina ne labari marasa tushe wanda kuma idan an baza an yada zai taimaka musu. Suka tattara waɗannan abubuwa da nufin a yanke tarihin musulmi, kada a ce musulmi suna da tushe yadda za su koma a kai. To, wayannan orientalist su ne waɗanda suka buɗe suka yaye hanya ga waɗannan missionaries waɗanda suka shiga ƙasashe na musulmi da ƙasashe na waɗanda ba musulmi ba. Su wayannan orientalist kowane ɗaya yana da aikinsa baikin wannan bincike da yake yi. Akwai assignment na musamman wanda aka bashi daga Turai ya yi wa mutanensa a can. Wayannan missionaries kuma aikinsu kenan su tausasa zukatan waɗanda ba su ƙeƙeshe, wato su sa zukatan waɗanda su ba musulmi ba su ƙeƙeshe game da musulunci da kuma al'ummar musulmi. Musulmin kuma a shiga cikinsu har da a samu hanya ko ƙofa a shiga cikinsu. Ƙarshe dai wayannan mutane sun buɗe ƙofa har colonialism ya zo kuma aka mamaye ƙasashen musulmi duk gaba ɗaya. Lokacin da waɗannan turawa suka zo, tunanin da suke yi dama ba za su dawama ba, za su yi aiki. Amma menene farkon abin da suka yi? Suka gane cibiyar musulmi, ruhi na musulmi su ne malamai da makarantu da Alkur'ani da sarakuna na musulmi. Aka ce to yaya za a yi? Tsarin da suka bi dai tsari ne na mutumin da yana tunani mai zurfi. Ba za a zo a yi fada da Alkur'ani ko a yi fada da musulmi ba ne, amma za a raba malamai kansu da jama'a, kuma a nuna dai malamin da ba ruwan shi da harkar siyasa, ba ruwan shi da harkar duniya, wannan shi ne malamin gaskiya. Malami wanda zai ce a jama'a wannan halal ne, wannan haram ne, wannan mai kyau ne, wannan bai da kyau, to daga nan za a yi fada da shi. Amma ba wai su tura za su yi fada da shi ba, sai a haɗa shi da musulmi yan uwansa ko sarakunan wurinsa ko jama'a, a dinga yin rikici. Ta haka suka samu suka rushe makarantu, suka rushe kotuna na musulmi, suka raba malamai da sarakuna, suka raba wato sarakuna kansu da harkar hukunci. Ƙarshe dai gashi abin da ake samu a duniya gaba ɗaya. To me za su yi? Daga nan sai aka yi ƙoƙarin idan sun fita za su bar fa wanda zai kiyaye da irin abin da su suka rena suka tabbatar a ƙasashen musulmi. Haka suka fita, sai aka samu intellectuals waɗanda su musulmi ne, ba su taɓa cewa ba sa son musulunci ba, amma rashin sanin addinin musulunci yakan saka wani lokaci wani abu wanda yake musulunci ba zai karɓa ba a cikin ayyuka ko kuma a cikin zantuka da suke yi ko kuma cikin dokoki da suke tsarawa. Tura suka dogara akan wannan. Ana tafiya, ana tafiya, wayannan intellectuals, ina nufin waɗanda suka samu western education daga cikin 'ya'yan musulmi, son addinin musulunci da tabbacin shi a zukatansu ya ja su sun koma suna karatun addinin musulunci. Ta hanyar translation ne, ta hanyar saduwa da malamai ne, ta hanyar sauraron wa'azi ne, ta hanyar karatun Ƙur'ani ne. Ga sunan dai yawancinsu ga an yi boko, amma kuma an koma kan son addinin musulunci. Da yake wayannan makiya da muka yi maganarsu suka ga wayannan fa ƙarshen ta za su koma kan addininsu kuma su bar hanyar da muka koya musu, suka fito fili da wasu waɗansu abubuwa sababbi waɗanda mun san su, kamar globalism ko kuma globalization, wanda muke ce mata al'aulama, wanda manufanta a fili ne taimako ne ga dukkan jama'a, a mai da harkan economy mai sauƙi ne, kuma duniya duk ta zama kaman gari ɗaya, komai da sauƙi. Amma fa abin da wannan tsari ya kunsa shine cewa lalle lalle ne mai ƙarfi mai iko shine mai komai. Al'adunka da abubuwan da kaka saba, addininka, duk dai ba su da wani tasiri a kanka, saboda nashi zai kawo kuma su ne nashi din shine zai yi tasiri. Kuma ya kafa wannan abu ko kuma ya yi wannan shiri da taimako da abin da kowa ba zai ce masa a'a ba, ƙarfin arziki, bankin duniya, jam'iyyu irin na taimako da dai sauransu, IMF ne, menene, duk suna bayan wannan mutum wanda yana so ya mamaye duniya, ya shimfiɗa wannan sabon tsari na globalism ko kuma globalization. To, wannan suka ce zai daɗe inda za a bi da hankali, bari a fito fili da New World Order ko kuma dai tsarin duniya, sabon tsarin duniya. Wannan sabon tsarin duniya kun gani da kaɗan ɗin shi a taƙaice, bayan faɗuwan Soviet Union ko kuma faɗuwan wato abin nan ƙasashen Rasha, bayan faɗuwan communism da socialism a duniya, ba abin da ya saura a gaban irin wato wayewa da kuma culture irin na yammacin Turai da America, ba abin da ya saura sai musulunci. Saboda haka musulunci shine abokin gaba, shine wanda ya kamata a yaƙa. Aka kafa wannan ka'ida na sabon tsarin duniya da wannan globalization duka saboda a samu nasara akan addinin musulunci. To, da yake musulmi addininsu ba shirin wani mutum ba ne, shiri ne na Allah. Rikonsu na wannan addini ma daga Allah ne, ba daga gare su ba. Suka gani lalle ba zai yi ba sai dai ta hanyar matsawa. Wannan matsawa Ya bayyana akan wasu tuhumomi da za a fuskanci musulmi da su. A ce musulmi su suna da irhab, wato su ne terrorist ko kuma suna bin hanya na terrorism. Kuma su musulmi ai masu abin nan ta'assubanci, fanatics, ko kuma suna bin fanatism da dai sauran tuhumomin da ake faɗa. Ƙarshe suka dubi ƙasashe duk inda sun yarda su bayyana kansu su musulmi ne, ko da wasa suka yi, to za a fuskance su da wani irin yaƙin da ba za su iya ba, yaƙi na hanyar arziki, watakila ma a kai hari, kamar yadda dai abin da ya faru kan Libya, ya faru kan Sudan, ya faru a kan ƙasa kamar Afghanistan, yana faruwa a kan ƙasashe da dama, ko kuma batun kangewa ko kuma batun takunkumi na arziki, abin da ake Iraq ake yi wa kan Sudan da kuma Najeriya. Da Najeriya ma kada mu ce mu fa ba ƙasar Larabawa ba ne, saboda haka su ba ruwan musu da mu. A'a, sun san hatsarin wannan ƙasa, ko kuma in ce hatsarin musulmi waɗanda suna wannan ƙasa, don sun rungumi addinin musulunci ba munafunci, sun rungumi addinin musulunci da gaske suke. Saboda haka ba za su taɓa mantawa da mu ba, cewa ƙasar mu ba ƙasa ce na adalci ba, kaza kaza, duk zance ne. Kun ga dai wato yadda suke auna abu biyu biyu. Ƙasar Israel ba abin da ba ta yi, ba wanda yake mata ofi. Ƙasar musulmi ɗaya in ta fara wani abu sai a ce ai ta mallaki abin da aka hana, tana niyyar ta mallaki abin da aka hana. Iran da dai sauransu ga sunan dai. Da ce Pakistan lokacin da ta samu wannan makami na ta sabo, India ba ta yi ba, ai da yanzu Pakistan ta shiga uku. Kasancewar India wadda take ƙasa ce mai rinjaye wajen dai ba musulmi ba, mafiya yawa a ciki ba musulmi ba ne. Saboda haka dai sun haƙura, suna jiran su shirya musu wata masifa na arziki. Idan arzikinsu ya faɗi, to makami da suka samu ba abin da zai yi musu. Ga Rasha ba abin da ba ta da shi, amma da arzikin faɗi ai ta faɗi. Kuma gashi nan har ma an sa ta jarraba na ƙarshe yayin da aka fuskanci a ƙasar wato Yugoslavia da wannan yaƙi da ake yi. Ana ce an shiga wannan yaƙi don a taimaki musulmi na Kosovo ko kuma Kosovo, musulmi na Albanawa. Maganan ko ba gaskiya ba ne, domin idan dai taimakon musulmi ne, to ai ga Kurds na Kurdawa na ƙasar Iraq, ai su ma musulmi ne. Me yasa su suka ba da makamai, suna ba da makamai mana ƙare dangi da dafi don a kashe su? Ana bin su a cikin duwatsu, ana bin garuruwansu, ana ƙone garuruwa, ana ƙone dabbobi, ana kashe yara ƙanana, jarirai da mata masu ciki da tsofaffi da asibitoci da marasa lafiya, duk ana gama da su. Me yasa ba su ce a'a, ai mu muna bin democracy kuma muna tausasa ma halitta, saboda haka wannan abin da ake ba daidai ba? A'a, ba su ke haka ba. Sun ce ma su Kurdawa na Iraq ma kar su ba mafaka ga Kurdawa na Take, saboda Take tana tare da su akan abun nan secularism. A can Kosovo ba su shiga saboda wannan ba, sun shiga suna yaƙi da Yugoslavia saboda suna zaton su Yugoslavia tana da wasu makamai waɗanda wato bata bayyana su ba, Rasha ta bar musu, waɗanda watakila za su hana yaɗuwar wannan sabon manufa na Amerika a ƙasan Turai da kuma Turai na gabas da sauran sasannin duniya. Bari a kawo musu wannan yaƙi, watakila inda suna da wani abu a ɓoye za su bayyana shi. Shi ne suka shiga, amma lissafinsu wato ya yi abun nan, ya yi kuskure, don sun ɗauka yaƙin nan za su gama shi a cikin mako ɗaya ko kwanaki kaɗan, mutuka mako 2. Amma gashi an shiga watakila wata na uku, yaƙin bai ƙare ba, fitinu kuma sun ƙaru, 'yan gudun hijira sun yi musu yawa, sun rasa yadda za su yi da su. Ƙasashen da da sun buɗe ƙofofi suna karɓar su sun gaji da su. Duk wannan aka yi ne don a cimma burinsu ne, ba don a taimaki addinin musulunci ba. Musulmi ai ɗaya ne, kana taimakonsa a nan ya kamata ka taimake shi a can ma. Amma tun da kai kana yaƙin musulunci a nan, ka ce kuma kana taimakon musulunci a can, ba gaskiya ba ne. Kuma daga sama fa ana jefa waɗannan makamai, suna faɗi akan gidan mutanen sa da musulmi gaba ɗaya. Musulmi suna mutuwa, su sa suna mutuwa. To ina taimakon musulmi a nan? Da a ce za a yaƙi inda waɗannan wato kafiran Sir ko kuma sa su ne kaɗai za a yaƙa, kaga nan sai a yi a ce eh, taimakon musulunci ake. A'a.
Gidan musulmi, masallaci, makaranta, asibiti, duk wato ba su kushe ba. Wannan yaƙi an yi shi da manufa guda biyu. Na ɗaya ne a san abin da yana nan a Yugoslavia. Na biyu shine a san ko Rasha har yanzu tana da daman taimakon abokanta ko ba ta da wannan. To in Rasha ba ta, China tana da wannan ko babu? Shi yasa aka jefi embassy na China a can wato abin nan Belgrade, saboda a ga ko waɗannan mutane communist ɗin ko kuma socialist country ɗin za su iya su yi wani abu. To har yanzu dai abin da yake koye ba mai sani sai Allah. A taƙaice dai babban abin da za mu faɗa, bai kamata musulmi su yi bacci su ce mun tsira ko kuma mun kuɓuta ba. Yaƙi da addinin musulunci yana nan ciki, annabi da sahabansa sun samu nasara. Yaƙi da musulunci yana nan a ciki, sarakunan musulmi da malaman addinin musulunci a zamanin da sun yi nasara. Yanzu mafatanmu 'ya'yan musulmi za su iya su yi nasara. Sai dai abin da nake so na faɗa, wannan ƙungiya ta Annahda, abin da ya sa muka kafa, mun kafa ne saboda mu taimaki wato jama'ar musulmi su haɗa kansu. Wasu sasanni ne cikin jama'ar musulmi su mu yi ƙoƙari mu samu sasanni guda biyar a cikin ƙasashen musulmi su haɗa kansu. Sashe na farko su ne shugabanni na musulmi masu iko, sarakuna da shugabannin gwamnatoci, ministoci da duk dai waɗanda Allah ba su iko a ƙasar musulmi. Su haɗa kai da malamai na addini masana waɗanda sun san abin da Ƙur'ani ya kunsa, sun san abin da hadisi ya kunsa, sun san kuma duk abin da shari'ar musulunci ta kunsa, suna rubuta shi, suna bayyana shi filla-filla, har za su iya su kore kokonton waɗanda sun yi karatu na yammacin Turai su ce shari'ar musulunci ba rubutacciyar shari'a ba, ko kuma dai shari'ar musulunci ba tsararriya ba. Waɗannan malamai idan dai sun samu damar haɗin kai za su bayyana cewa shari'ar musulunci shari'a ce tsararriya. Kana mataki na uku su ne masu wa'azi. Masu wa'azi na musulmi duk inda suke. Mutum zai iya yi wa'azi, ba sai lalle ya zama babban malami ba. Idan Allah ba shi fasaha, yakan iya isar da tunani irin na musulunci ga zukatan mutane, ya zama mai wa'azi, zai iya yin wa'azi. Masu wa'azi da wayannan muka ce ma abota iko da su ne sarakunan shugabanni da malamai da masu wa'azi, wayannan su ne sasanni uku na tarayyar jama'ar musulmi su haɗa kansu. Na huɗu su ne matasa na ƙwarai na musulmi waɗanda suna ji a jikinsu cewa suna da ƙarfi, ƙarfin jiki, ƙarfin himma, ƙarfin hankali, za su iya su taimaka a addinin musulunci. Waɗannan masu matasa bai kamata a ba su baya ba, su ma su haɗa kansu da waɗannan sasanni guda uku da aka ambata da su zama huɗu. Kana sai kuma waɗanda Allah Ubangiji ya ba su arziki daga cikin musulmi, waɗanda Allah ba su arziki. Wannan arziki lalle idan an kula da irin abin da Allah ya ce a fitar, ɗaya cikin 40 ɗin abin da Allah ya baka, in dai ka fitar saboda taimakon addinin musulunci, hakika taimakon da za ka yi watakila ma wani lokaci ya fi ma taimakon malamai da sauran waɗanda muka ambata, idan dai ka cire wannan haƙƙi na Allah wanda yake cikin dukiyarka, ka tara shi kuma ka taimaka wajen wato aiwatar da shi kan abin da Allah yana so. Wayannan sasanni guda biyar, ma'abota iko, malamai, masu wa'azi wato du'a, kana matasa, kana masu wato arziki, dole sai sun haɗa kansu kana musulunci ya samu nasara. Muddin ba mu haɗa kanmu ba, to haƙiƙa kullum za a sami wato nukta ta rauni, wato weak abin nan point a cikinmu, sai lamarin ya lalace, ba za mu samu nasara ba. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wannan shimfiɗa ina so in cika wannan zance wanda na yi shi da wasu hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu sani abu biyu ne yake gabanmu, duniya da kuma lahira. Lahira dukkanmu mun san karewa ta duniya, karewa take. Idan ma bata kare ba a yanzu gare ka, to ai naka kwanakin da aka ɗebe maka za su kare. In ma wata ni'ima ko kuma wani dukiya ko arziki Allah ya baka, Ko ka tafi ka bari, ko kuma ya tafi ya barka, ko kuma kana nan shi ma yana nan, ka kai ga wani lokacin da ba za ka ji daɗinsa ba saboda tsufa. Duk zaƙin da kake ji a da ya zama babu, daɗin da kake ji a da duk ya zama babu, sai ya zama na kana nan dai baka nan. Kowa mu ya san wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: tafarragu min humumi dunya mastata'tum, fa innahu man kanat ad-dunya akbar hammihi ja'ala Allah ضيع شتت الله ضيعته وجعل فقره بين عينيه، ومن كانت الآخرة أكبر همه جمع الله أمره وجعل غناه في قلبه، وما أقبل عبد بقلبه إلى الله إلا جعل الله قلوب المؤمنين تفد إليه بالود والرحمة، وكان الله أسرع إليه، وكان الله بكل خير إليه أسرع. Kun ga dai wannan hadisi, abin da manzo Allah ya gaya mana cewa jama'a, ku rage tsundumawa cikin lamarin duniya, ku rage wato tunani akan son duniya, tunani akan ɓacin rai kan lamarin duniya, ku rage shi gwargwadon iyawarku. Manzo Allah ya ce gwargwadon iyawarku, saboda in mun ce ba za mu tuna duniya gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba, dole sai mun tuna ta. Amma ya ce ku rage tunani akan son duniya ko kuma ɓacin rai akan lamarin duniya ko kuma gwagwarmaya wajen mallakar duniya ko abin duniya, a rage shi gwargwadon abin da za ku, gwargwadon iyawarku. Duk mutumin da duniya ita kaɗai tafi rinjaye a lamarin shi, Ubangiji zai wato wargazar masa da lamarin shi. Kana Ubangiji zai sanya talaucin shi da bukatun shi da rashin shi a idanun shi. Duk abin da ya samu ba zai koshi ba, kuma ba zai ce alhamdulillah ba. Allah zai hana mishi wannan kalma na alhamdulillah, zai hana mishi godiya ga Allah. Godiya ga Allah shine mabuɗin ƙaruwar ni'ima. Rashin gode wa Allah shine mabuɗin wato gusar da wannan ni'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama nan ya ce duk mutumin da dai ya sanya duniya ita ke ta rigaye duk harkarsa, wato lahira bata samu mazauni ba a cikin zuciyar shi ko kuma harkokin shi, to mutumin nan babban abin da Allah zai ɗura masa shine lamarin shi gaba ɗaya zai watsi, ba zai iya ya tarar da kanshi a ina yake ba. Sa'an nan kuma tsoron lamarin duniya sai Ubangiji ya aje shi, ya gitta shi a gaban idanun shi. Duk inda yake yana ganin dai abin da ya samu din bai kai komai ba, watakila wata masifar duniya za ta same shi na talauci da sauransu. Sa'an nan kuma tunanin rashin abu da raunin wato talauci sai ya zauna a cikin zuciyar shi. Amma mutumin da lahira ita ke tafirin yaya, sai Ubangiji ya tara mishi lamarin shi duk gaba ɗaya, ya mallaki lamarinsa. Kana Ubangiji ya cika zuciyarsa da wadata, ya ji dai alhamdulillah abin da ya samu ɗin nan alheri ne. Kana ya samu ikon wato bin dokokin Allah da umarninsa cikin ni'imar da Allah ya bashi. Kana manzo Allah ya ci gaba da cewa mutumin da kuma wato dai wannan, sannan kuma wato mutumin da ya fuskanci Allah da zuciyarsa, ya fuskanci Allah kadai da zuciyarsa, sakamakon farko da zai samu shine Allah Ubangiji zai koro masa zukatan muminai da soyayya da tausayi duk inda yake. Idan muminai musulmi kaga sun soka ko kuma sun tausasa maka, ba inda ba za su kai ka ba. Duk abin da ka nema a gare su a duniya za ka samu, kuma gobe a lahira dama alherin wasu ne zai taɓo wasu. Saboda haka manzo Allah ya ci gaba da bayan cewa Ubangiji kuma zai zama shine mafi sauri da alheri ga wannan mutum daga dukkan mutane. Duk muminai za su so wannan mutum kuma suna so su yi mishi alheri, amma Allah zai fi su duka Saurin yi wa wannan mutum alheri a lokacin da in ya roƙi Allah sai karɓi addu'arsa, in ya ji tsoro sai Allah ya ije masa wannan tsoro, in ya yi fatan samun wani abu sai Allah ya taimake shi ya sami wannan abu. Jama'ar musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya lamince wannan al'umma muddin suna istighfari bayansa ko kuma suna a sha'anin musulunci a zamaninsa, Allah ba zai saukar da azaba a kansu ba. Amma manzon Allah cikin wani hadisi wanda sayyidina Imam Ali karramallahu wajha ya ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza fa'alat ummati 15 khasla, wato Allah Ubangiji ba za a yi announcement sallama ya ce al'ummata idan sun yi abubuwa guda 15, to lalle bala'i zai same su. Wayannan abubuwa guda 15 ba za su faru sai a ƙarshen zamani. Yake idza kana al-maghnamu duwalan wa idza kanat al-amanatu maghnaman wa idza kanat az-zakatu maghraman wa idza ata'a ar-rajulu zawjatahu wa 'aqqa ummahu wa idza barra ar-rajulu sadiqahu wa jafa abahu wa idza ارتفعت الأصوات في المساجد وإذا ساد القوم أرذلهم وإذا أكرم الرجل مخافة شره وإذا شرب الخمر ولبس الحرير واتخذت القينات والمزامير ولعن آخر هذه الأمة أولها فليرتقبوا ريحا أحمر أو مسخا أو خسفا أو قذفا. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, duk dukiya Allah shine mai dukiya. Saboda haka yana ce mana wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku yi ciyarwa daga cikin abin da Allah Ubangiji ya sanya ku wakilai ne a ciki. Saboda haka lokacin da za mu zo duniya ba komai a hannu, ran da za mu fita kuma ba komai a hannu. Amma gwargwadon yadda Allah ya nufe ka da shi zai sanya amanar abin duniya a hannunka. To, manzo Allah yake idan dukiyar ganima, abin nufi dukiyar baitul mali, idan ya keɓe wasu mutane ban da wasu, wannan alama ta farko. Wato idan zalunci wajen raba arziki na ƙasa ya shiga cikin harkar jama'a, wannan shine na ɗaya. Na biyu, idan amana ta zama ganima, na an baka amana, riƙon amana na dukiya, sai ka ji a zamanin da idan an ba mutum amana ba zai bacci ba, in dai bai mayar ba, in dai bai mayar ma mai shi ba, ba zai iya yi bacci ba. To manzo Allah ya ce zamani yana zuwa wannan amana za ta zama ganima, wato fa'ida ce mutum ya samu, ya samu ne idan amana ta zama samu. Mutum in an sa amana a hannun shi, dukiyar marayu ne, dukiyar amana na kasuwanci ne, dukiyar amana na wani mutum ne, sai ga ai kamar nasa, yana jin daɗi da dariya yana karɓa. Daga nan sai yi tunanin yadda zai biya buƙatu, baya tunanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce cin amana yana ɗaya daga cikin alamomin munafukai. To ya ce idan zakka ta zama maghraman, kamar kuɗin hasara wanda ake karɓa ƙarfi da yaƙi daga hannun wanda aka hukunta shi. Zakka wanda Allah ya bashi arziki ba ya fita zakka.
Sai an matsa masa, ko kuma ya fitar wani abu ya bar wani abu, kamar mutumin da an yi shi hukunci ya biya tara, idan dai zakka ta zama tara, sai ce ai a rage mini. To haka wurin zakka kuma yana tunani ya ba da wani, wani ba zai bayar ba, ko kuma ya ba wanda zai mishi hidima, ko kuma to zuwa dai ƙarshen wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce alama ta uku. Ta huɗu ita ce sai ka ga mutum ga jatumarsa ga uwarsa, ga matarsa ga jatumarsa, sai ka gan shi yana bin umarnin matar, amma sai ya saba ma uwar.